Guda biyar a cikin jam'i. Ka yi ƙoƙari in Ramadana ya shigo, duk sallar ka da za ka yi guda biyar ɗin na a kowace rana, yi ƙoƙari ga cewa ka yi ta a cikin jam'i kuma a masallaci. Watan Ramadana wata ne wanda za mu yi tattali ya koya mana karatun Alƙur'ani. Ana son yawan karatun Alƙur'ani a Ramadana. To idan watan Ramadana ya zo, mu shirya, mu shiri na yadda za mu karanta Alƙur'ani a ciki, mi tsari da ya za mu sabka, ya mi muke so mu haddace ko mu karance na Alƙur'ani. Sabka ɗaya za ka iya a Ramadana, a sabka biyu ne za ka iya, ko uku ce. Ka auna da lokacinka wanda kake da shi da hidindiminka, sai ya ga sabka nawa za ka iya a cikin watan Ramadana. Hakanan lokaci ne wanda za mu yi tattali na yin sadaka, saboda ana son yawan sadaka a cikin watan Ramadana. Shin adashe za ka yi wanda za ka samu kuɗin da za ka yi sadaka da su? Asusu za ka yi wanda za ka samu kuɗin da za ka yi sadaka da su? Wannan kai ne za ka tsara makanka. Yana da kyau kai wannan tsarin. Kar ka bari Ramadan ya shigo tun daga farkonsa har ƙarshe a ce kai ba kai sadaka ko da ₦10 ba ce ba. Kai wannan tsarin. Sannan lokacin Ramadana lokaci ne wanda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa ya raba mu da waɗansu abubuwa wanda ba su da kyau. Domin da yawa daga cikinmu idan Ramadana ya shigo suna aje waɗansu laifuffuka da suke aikatawa. Kamar wani yana shan taba sigari, sai ce Ramadana ya shigo ba zai sha ba. To ka ɗauka in kana cikin irin waɗannan mutanen, to yanzu Ramadana ya zo ka daina, to har bayan Ramadana ma sai ka yi tazarce ta haka, sai rautar Ramadana ya raba ka da shan abin da bai dace a ce kana sha ba. Watan Ramadana wata ne wanda ya kamata ya koya mana yadda za mu dinga tsara lokutanmu, ya zamanto muna da tsari a lokacinmu. Karfe kaza zuwa kaza ina so in yi kaza, ƙarfe kaza zuwa kaza kuma kaza ne nake so in yi. To ba wai cikin Ramadana ba, har bayan Ramadana ya zamanto kana da tsari na lokacinka. Lokaci yana da tsada, kar ka bar lokacinka haka nan a sake, baka san abin da za ka yi a cikinsa ba, sai ya zamanto cewa kana tozartar da lokutanka. Haka nan lokacin Ramadana lokaci ne na taimakon fukara'u da miskinai waɗanda ba su da shi, da kuma miskinai da marayu. A yi wani tsari wanda za a tallafa musu kuma a taimaka musu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana, da dai sauransu daga cikin ayyuka na da'a da su ne ake yin tattali don fuskantar wannan wata mai albarka.